Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 45. A yau insha Allah za mu tashi babi na 46. Mun tsaya wajen da rashin cin jarabawar ta ne yasa bata samu admission ba. Nasiru ya biya mata wajen da ake koyan ɗinki da zaman da za ta yi haka zuwa wani shekarar mu ƙara biya mata WAEC ɗin. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Daga fara fita koyan ɗinki samari suka ƙara yi wa Zahira ta abin har tsoro ya ringa bani. Da farko Zahira rashin mutunci ta rinka musu, don na lura tun abin da Kabiru ya mata take ganin kamar duk mazan haka sake. Da ƙyar ni da Nasir muka shawo kanta ta fara tsayawa tana kula su. A cikin manemanta akwai wani Khalid da ke bala'in santa. Mahaifinsa mai kuɗi ne sosai dan sananne ne a lokacin kuma ɗan siyasa. Nacin da yake yi wa Zahira ba dare ba rana. Har wajen koyon ɗinki yake bin ta yasa ta fara sauraron sa duk da ba wani son shi take ba. Kyautatawa kuwa sai da na sa Zahira ta dakatar da shi don ba ƙaramin kuɗi yake kashe mata ba. Ba kuma iya Zahira ba, har ƙannanta da Walid. Kayan abinci haka zai jido a kurkura a kawo mana. Gashi da hankali ko ni ya fi kwanta min akan Kabiru. Zahira ke hana shi turowa don tana ganin kamar shi ma zai iya cewa ya fasa aurenta idan aurensu ya kusa. Har lokacin bata san dalilin da ya sa Kabiru ya fasa aurenta ba. Dan da ta ce mu bata wasiƙar da Kabiru ya rubuto mata kin bata muka yi saboda kar hankalinta ya tashi. Khalid yana ganin Zahira ta ki bashi dama ya turo ya nemi Nasir da kansa akan yana son auren Zahira. Maganin kada a yi kar a soma, Nasir bai ɓoye wa Khalid duk abin da ya faru da Zahira ba. Na juyar mata da kai da aka yi ta yi rashin ji a shekarun baya ya nuna masa bai san su waye suka yi wa Zahira haka ba. Da ƙarfin addu'a ta dawo daidai. Wannan dalilin ya sa har wanda ya so auren ta ya janye, don haka baya so sai tafiya ya yi nisa shi ma ya janye. Ga mamakin Nasir, Khalid sai ce masa yi ai ko da halin Zahira ne ba juyar mata da kai aka yi ba zai iya aurenta ko haihuwa ta yi, shi bai haɗa son Zahira da komai ba. In dai aka ga bai aure ta ba to mutuwa yi. Ba ni ba har Nasir a ranar ba mu yi bacci ba saboda tsananin murna. Zahira ta dace da mai ƙaunarta, duk fargabar da ya cike min zuciya duk ya kau. Sati ɗaya a tsakanin dangin Kabiru manyan masu kuɗi suka kawo kuɗin neman aure, a shiryensu suke har da akwatunan lefe dozin. Ni kaina na tsorata da irin dukiyar da suka kawo. Ƙannan Zahira kukan farin ciki kawai suke suna wani hanin ga Allah baiwa ne. Mahaifin Khalid da ya kasance ɗan siyasa a lokacin ciyaman ne da kansa ya taka ya zo gidan saboda son da yake yi wa Khalid. Bayan babban sallah da sati 2 aka saka bikin Zahira da Khalid. Iyayen Khalid sun ce ba sa buƙatar a kawo Zahira da komai. Su za su mata don ba Khalid kaɗai ke son Zahira ba. Duk dangin Khalid da iyayensa bala'in son Zahira suke so daga Allah. Tabbacin ba abin da zai hana auren nan idan dai ba mutuwa bai sa hankali kwance muke ta shirye-shiryenmu. Allah kaɗai ya san farin cikin da nake ciki da ni da Nasir da Inna Amina. Addu'a kan ba dare ba rana haka muke yi har da azumin mu. Sadaka duk Alhamis da Juma'a da kaina nake girka abinci mai yawa na ciyar da almajirai. Ana saura sati 3 auren Zahira da Khalid, mahaifin Khalid ya turo wasu mutane biyu da makullin sabon gida da takardu akan an bar mana gidan. Mu tashi daga wannan gidan saboda ya mana kaɗan a hidimar biki. Da alama ta silar Zahira arzikin mu zai farfaɗo. Kukan farin ciki da gani har yara na da shi kansa mahaifinsu haka muka rinka yi ga ƙarin alƙawarin bayan biki za a nema wa Nasir aikin yi tunda iyayen Khalid suke da gwamnati a lokacin. Cikin farin ciki muka koma sabon gidan da muke ganin kamar duk mafarki muke. Dan gida ne irin na masu kuɗi mai gate komai akwai. Dukan mu sai da muka je gidan su Khalid muka yi godiya har da Inna Amina. Da a waje na saninta a rayuwar mu alheri ne. Khalid shi ya ɗau nauyin komai duk da muna ta hana shi, ni kaina na san ba zan iya fasalta sanda Khalid take yi wa Zahira ba. Ga kyau ga kuɗi, dan Zahira ma ba za ta gaya masa kyau ba duk da tana mata ya ma fi ta fari. Saura kwana goma bikin Zahira da Khalid da yamma ya kawo wa Zahira ɗinkunan ta da ya kai mata ɗinki da kansa, ba iya nata ba har da na Sinadiya. Suna hira a waje bayan ta shigo da ledojin ta koma wajensa, yana saman motarsa a zaune suna cikin hirar. Zahira ta ce masa, wani ya na ga kamar baka da lafiya ne sai ramewa kake yi. Murmushi yana, ni ma ban san mai ke damuna ba Zahira, kwana biyun nan bana jin daɗin jikina ne, ga mugayen mafarki da nake fama da shi ayi ta tsorata ni da daddare.
Ban gaya wa kowa ba idan ba ke yanzu da nake gaya mawa ba, ke ma dan bana iya ɓoye miki komai shi yasa na gaya miki. Da Alhaji da Hajiya sun san maganar nan da sai sun ɗaga hankalinsu, amma ni na san ba komai, kila haka ake ji idan an kusa aure. Ya ƙara da murmushi. Zahira kuwa hankalinta ya bala'in tashi. Amma ta daure bata nuna masa halin da take ciki ba. Yanzu ta yi girman da ta san muna da makiya masu son ganin bayan mu. Ta san komai akan dangin babanta. Haka suka yi hirar sama sama ta shigo gida. Ta same ni a ɗaki na ta zube a ƙasan kafet cikin kuka ta hau bani labarin abin da Khalid ya ce mata. Ta ƙara da, "Umma, ina tsoron umman Abba ko Anti Safiya su yi wani abu ya wajen hana auren nan. Amma ki ji fa wai ana tsorata shi da daddare." Sanda ta fara min magana nake salati. Ban san ma na miƙe ba sai tsintar kaina ne a ɗakin Inna Amina. Zahira na biye da ni. Yanda ta gama a firgice yasa ta miƙe zaune dan a kwance take. Kuka na fashe da shi na hau bata labarin da Zahira ta bani. Ina mama, ina tsoron sharrin bayan Allah nan, ina tsoron sai abin da zai saka a fasa auren nan. Ba abin da ba za su iya yi ba dan su ga bayana da na Zahira. Kin sani irin tsanar da suka yi wa Zahira saboda kawai tana kama da ni. Kin san irin wahalar da suka bata har yanzu da suka ga ta dace da mai ƙaunar ta su cutar da shi. Na ƙarashe ina fashewa da kuka. Haba Na'ima, ki kwantar da hankalinki. Wallahi ba sai isa su hana abin da Allah ya kaddara ba. Ki miƙa wa Allah lamuranki, zai isar miki. Insha Allahu. Mu dai mu dage da addu'a, shi ma Khalid din idan ya zo ta turo min shi zan ba su addu'o'i ya rinka yi. Ba abin da zai faru insha Allahu. Dan Allah ku kwantar da hankalinku, idan dai kuka ga ba a yi auren nan ba, to wallahi dama Khalid ba mutunta ba ne. Haba Na'ima, ki rinka amfani da hankalinki mana. Yawan tsoron nan naki ma na iya sawa Allah ya jarabce ki. Abu kaɗan sai ki ce za su miki wani abu, kenan duk abin da zai same ki su ne ba za a jarabce ki ba. Nasiha ta manni da Zahira sosai. Na yi ƙoƙarin ɓoye damuwa na ne kawai, amma hankali na tashe yake. A haka lokacin biki ya yi ta matsowa daga ni har Zahira jikinmu a sanye yake. Nasir da na gaya masa ma ce mun yayi ba abin da zai faru insha Allahu, dan baya bacci tun da bikin ya matsu. Ana saura kwana 4 ɗaurin auren Khalid da Zahira, Khalid ya zo gidanmu a firgice. Bai tsaya neman iso ba ya faɗo falon ya zube a gabanmu ya hau ba mu haƙuri, duka muna zaune a falo. Don Allah ku yi haƙuri, na fasa auren Zahira. Wallahi sun ce idan na dage zan aure ta sai sun kashe ni. Ido buɗe ido rufe haka suke biyo ni da wuƙa za su kashe ni har da macizai, yanzu haka ga su ina kallon su da manyan macizai. Wallahi tunda na haɗu da Zahira suke tsorata ni suke min kashe ni. Na ƙi ji, yanzu na ga da gaske neman rayuwata suke. Dan har hatsari suka saka ni yanzu ban san zan tsira da rayuwata ba. Dan Allah ku yi haƙuri, ina son Zahira wallahi, amma ba na so na mutu. Na fasa aurenta ne dan na tsira da rayuwata. Tunda ya fara magana muke kallon sa muna zuba salati. Zahira ko ashe ta daɗe da sumewa. Nasir ne yayi ƙarfin halin cewa ba komai, Allah ya sa hakan shi ya fi alheri. Khalid da ya jike da gumi idan su duk hawaye, ya kalli wajen da Zahira ke kwance kamar zai karasa wajenta kuma ya fasa ya fita waje da sauri. Ya bi ya rame kamar ba shi ba. Wani mungun ihu na fasa na zube a ƙasa kamar waɗanda aka mana rasuwa muka hau kuka. Nasir ya miƙe ya shige ɗakin sai rufe ƙofarsa da makulli. Zahira na farfadowa ta hau ihun kuka tana mai na yi haka a rayuwata nake ganin irin wannan jarabawar. Sai ana dab da bikina sai a fasa. Umma, mai na yi musu Abba ne, mai na yi laifi ne na zo a yarku? Mai yasa laifin wasu zai shafe ni? Umma, a garin yaya kika aure Abba? Kin san ba sa son ki, gashi yanzu ni da ban musu komai ba suna tarwatsa min rayuwa. Kenan ni ba zan yi aure ba? Daga wannan sai wannan. Umma, ban musu komai ba suka min turan aljanu. Suka saka ban karasa makaranta ba. Iya haka bai isa ba suka fitar da ni a hayyaci na na yi ta abubuwa. Yanzu kuma na dawo daidai sun ce ba zan yi aure ba. Kuka Zahira ke yi kamar zuciyarta zai fita. A fasa auren Khalid da Zahira, na yi jinyar fiye da wata 2 a asibiti. Allah ne ya yi ba zan yi ciwon ɓarin jiki ba. A taƙaice a haka shi ma Khalid ta tafi. Yata aka ci gaba da zuwa neman aurenta. Ana dab da yi sai a fasa bayan Khalid mutane biyu su ba. Daga haka Zahira ta ce ta cire rai da aure. Ta roƙe ni bar mai son Nadiya ya turo neman aurenta kar mu hana shi saboda ita. Tunda kamar ya matsu haka kuwa aka yi. Saurayin Nadiya Umar ya turo manyansa neman auren Nadiya, aka saka rana wata 3. Kalaba. Safiya. Faɗar tashin hankali da damuwar da take ciki bata baki ne, dan ko baccin kirki ba ta iya yi saboda masifar da yaran ta ke ciki. Asma'u yanzu duk ɗaurin da za ta mata sai ta kunce ta fito daga ɗakin ta fita waje. A haukacen ma haka maza ke neman ta idan ta ɗaure ta ta ƙarfi da yaji.
Haka maza ke biyo ta gidan ba kunya ba tsoron Allah, ga tsokanar ta da suke yi da uwar mahaukaciya. Abin da ya ƙara ɗaga mata hankali bai wuce Bashir da ya dawo gidan da zama gaba ɗaya ba. Ya kori Asma'u daga ɗaki ɗayan da ta kulle ta, ya yi zaman sa a ɗakin da macen da ita ma kana ganin ta kasan yar bariki ce. Ta ma girma Bashir nesa ba kusa ba, amma haka ta biyo Bashir cikin gidan take zuba mulki son ranta. Safiya bata isa ta yi magana ba. Har wajen uban ta je akan a mata maganin budurwar Bashir ɗin da aka ce wa Hajiyayye, ashe ita ma Hajiyayye tana zuwa wajen uban ya kuma santa. Ƙarya yi wa Safiya akan idan yayi aiki akan Hajiyayye za ta iya haukacewa, akan dole ta haƙura. Ɗan aikatau ɗin da take zuwa yi ta samo abincin da za ta saka wa cikinta da Hawwa'u da tana nan kamar dabba kamar mutum tana samowa Bashir zai naɗa mata duka ko shi ko budurwarsa Hajiyayye. Safiya takwararta ita ma da ta gama barikin tsarabar ciki ta yi mata ta dawo gidan ta zauna ga 'yar Asma'u Nana da Rabi'a 'yarta. Taurin zuciya ya sa zuciya ta bata buga ba. Bashir haka zai yi sata a biyo shi har gida ana neman shi. Hajiyayye budurwarsa kayan maye take siyarwa, wani zubin aka masu biyun, wani zubin su tsere a kama ta. Duk jikinta taban duka ne na Bashir. Takan tsine masa, ta ƙara tsine masa har ta rinka ayyanawa da irin rayuwar nan da take da yaran da ba su mata albarka ba, gwara duk mutuwa suka yi. Baƙin ciki da ya mata yawa ta nufi wajen uban dan ya binciko mata halin da su Na'ima suke ciki da take jin sa ƙahon zuciyarta. Bayan da za ta yi, tana shan gararar rayuwa su kuma suna shan iska mai daɗi. Gani take duk wannan masifar Na'ima da Nasir su suka jawo mata, ta kuma yarda da zancen ubanta, ta fara ganin kamar bai iya aiki ba. Da ya ce Na'ima ita ma ba zaune take ba, tana zuwa wajen malamai suna mata aiki, shi yasa duk abin da suka mata yake dawowa kanta. Amfanin da uban yake mata ya sa mata bar zuwa wajensa ba, amma duk lokacin da ta samu kuɗi dole ta nemi wani bokan da zai mata mungun aiki ko ba akan Na'ima ba. Yarta Asma'u ta samu lafiya da Hauwa da shi kansa Bashir ɗin. Ba ta da burin da ya wuce su samu lafiya. Jikewa ta yi da gumi a lokacin da uban ya nuna mata wani ya zo auren Zahira. Rashin jin da ta yi ne yasa aka fasa auren. Yanzu haka ga wani ɗan shahararren mai kuɗin ya fito neman aurenta, har an kusa ma auren an mallaka wa Nasir gida. Uban ya ƙara da ‘ya'yanki zai dawo da arzikinsa har ya fi na da ta silar wanda zai auri yarinyar nan, dan aiki mai kyau suke so su bashi. Matarsa kuma za ta yi kuɗi ita ma har ta fita waje. Ba iya kuma Zahira ba, duka yaranta ba mai auren ƙaramin mutum. Kasa magana ta yi tsabar kaɗuwar da ta yi da tashin hankali. Taya tana nan ba abinci na neman gagararta, Na'ima da Nasir su kuma suna neman zama masu kuɗi. Ta yaya yaranta daga mahaukaciya sai mai bin maza da ƙungurmin ɓarawo? Yaranta da ta ci mungun buri a kansu ba wanda ya mata albarka. Amma yaran Na'ima ga su mai kuɗi ke neman su ta silar Zahira ma har ana neman mallaka wa Nasir gida. Ita tana nan a wulakance ta zama kamar zarariya. Auren Zahira na nufin samun kwanciyar hankalin Na'ima da farin cikinta. Ita tana nan tana shan duka a wajen Bashir, yaranta mata ma na ba na ƙwarai ballantana da sa rai su ma za su yi aure ina. Ta ce da ƙarfi ta matsa kusa da uban tana riƙo hannayensa tana, yarinyar nan ba na so ta yi aure, yanda yarana suka wulaƙanta a gabana haka nake so yarinyar nan ta wulaƙanta a gaban Na'ima. Ba na son Na'ima ta samu kwanciyar hankali daidai da saƙon ɗaya. Ina so ‘yarta Zahira ta dawwama a gabanta ba aure, yanda na ga alamar yarana haka za su dawwama a gabana. Ina so ka yi min aikin da za a rinka tsorata shi a nemi ma ransa har sai ya janye daga neman aurenta. Duk wanda zai nemi aurenta a rinka tsorata shi ko sai ya je wajen Zahira dab da aurensu ya ga Zahira na bashi tsoro har sai ya janye. Ba iya Zahira ba, duka yaran Na'ima haka nake so su dawwama a gabanta ta ji abin da nake ji a zuciyata. Nasir a ƙara saka masa tsanar Walid, idan zan son samu ne Nasir nake so ya zama ajalin Walid. Duk wani abu da za su samu ta silar yaran su ya lalace. Ko gidan ma da kace ana shirin ba su, idan an ba su kar yayi albarka har sai sun koma wannan ƙaramin gidan. Ina so Na'ima ta shiga ukunta ta lalace. Wannan shegiyar tsohuwar da ke taimaka mata ina so. Kul uban ya ce da sauri yana, karki so ma kira min tsohuwar nan dan na gwada aiki akan ta komai nawa lalacewa zai yi, na dai san tana gidan ban isa na mata komai ba. Duk abin da kika ce a yi yafi komai sauƙi za a yi, amma fa sai kin kawo kuɗin aiki dan iya jikinki ba zai iya biya na ba. Duk inda kuɗi suka shiga zan nemo uban, kwanciyar hankalinta ne dai bana so. Safiya sai da ta haɗa da satar wa Hajiyayya kuɗinta da ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka ta kai wa uban ya mata aikin.
Kullum tana hanyar zuwa don ta ga halin da suke ciki. A haka har Khalid ya fasa auren Zahira. Da ranar zuciyarta ya kasance fes. Tana jin ina ma Safiya ba ta yi cikin shege ba, da ta yi aiki akan Khalid ya zo ya aure ta. Duk halin da su Na'ima ke ciki tana sane, tana kuma da labari ta wajen uban. Haka ne yasa ta ƙara dagewa wajen ganin Zahira ba ta yi aure ba har da Sinariya. Hajara bata taɓa sanin haka ake samun kuɗi idan ana bara ba sai da ta fara. Daga fara baranta zuwa yanzu har ta tara kuɗaɗe masu yawa da bata taɓa mafarkin samun su ba. Ko kaɗan bata yi tunanin kama haya ba, ta ci gaba da zama a rumfar mahaukatan da ta riga da ta saje da su. Ciwon kafar da take fama da shi da ya ɗan kumbura ya sa mutane ke ƙara tausayinta. Tana fita bara za su hau tara mata kuɗi har da masu bata kayan sawa. Sai da ta tabbatar da ta tara kuɗin da yawa, da daddare ta hau shiga mutane tana neman wanda zai mata aiki akan Na'ima da Safiya da take ganin su ne manyan maƙiyanta a duniya. Tsohuwar unguwar da suka zauna ta nufa ta ƙara da nausawa daji ko za ta samu ganin shugabarsu ta matsafa da take jin da tana nan da duk matsalar ta kau. Sai dai ta ƙaraci bulayanta a dajin bata same ta ba. A wajen fitowa ta haɗu da dattijuwar da za su yi sa'anni da ita. Ta kaɗa baki ta tambaye ta ko ta san wanda zai iya taimaka mata, wala malami ko boka. Dattijuwa kuwa cikin murmushi ta ce ita ma nan ta yi su tafi. Silar haɗuwar Hajara da ƙawarta kenan mai irin halinta da ita kuma kishiya take son ta ga bayanta. Bokan shi ma bai rabe ne da suka samu don sun fi yawa a can garin. Duk kuɗaɗen barinta ta zube wa bokan. Ta fara da ina so na ga bayan matar ɗana, ta wahalar da ni shekara da shekaru. Muna abu ɗaya da ita, ban taɓa cin galaba a kanta ba. Sai da ta yi ta tsallake duk abin da na mata. Iya haka bai ishe ta ba, sai da ta raba ni da ɗana har asal yarinyar nan ta kulle mu muka kwana. Ina so a tura mata cutar da zai yi ajalinta. Ta yi mummunar rashin lafiyar da za a rasa maganinsa har sai ta mutu. Ɗana kuma a yi min aiki da arzikinsa zai dawo ya sake aure na mori arzikinsa. Safiya ‘yata kuma ina so a watsa rayuwarta idan har ni da na tsugunna na haife ta za ta kora har ta yi damba da ni. Ina so yaranta su zama ajalinta, ta rasa kwanciyar hankalinta, ta rinka neman mutuwa ma mutuwa ta ki ɗaukar ta. Wani mungun dariya yake ce da shi ya ce mata an gama, amma duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki. Hajara kaɗa kai kawai take cikin farin ciki a duk abin da ta ce a yi mata. Idan har ta samu jakar burinta akan Na'ima, gani take burinta ya riga da ya gama cika. Bata damu da yanda bokan ke ta nanata mata duk abin da ya biyo baya ta yi kuka da kanta ba. Cikin farin ciki ta baro wajen bokan ta zo ta ci gaba da baranta, don bayan kwana 2 bokan ya ce ta koma. Wannan kenan. A labarin Na'ima wallahi na rage abubuwa da yawa, ba sai dai na rinka rantse muku ba, amma sai da na kusa zuwa inda muka tsaya a labarin. Na'ima, tausayin 'yata nake sosai don ta cire rai daga auren. Duk wanda ya zo ma ta daina bashi fuska ballantana ta saurare shi. Aikin koyon ɗinkin ta kawai ta saka a gaba da kuma shirye-shiryen bikin Nadiya da duk ba wani ɗokinsa muke ba. Muna wani shiri ba dan gani nake ba iya Zahira aka yi wa mugunta ba, kila har da Sinariya. Ba ni da ƙarfi, ba ni da kowa, amma duk ina da Allah. Duk abin da suke min Allah yana kallon su, na san zai kawo ƙarshen komai bayanta na yi haƙuri. Tashe-tashen hankulan da na gani a rayuwata ya sa yanzu na riga da na fara sabo da duk wani jarabta da zan gani a rayuwata. Ba abin da ya kai lafiya daɗi a wajena. Idan dai har ba za su cutar min da yara ta hanyar taɓa min lafiyarsu ba, za su bar mu a haka. Ina ga alhamdulillah, ban ga abin da zai ɗaga min hankali ba. Tunda na riga da na san aure da mutuwa lokaci ne. Idan har lokacin auren Zahira yayi, ni na san komai za su yi ba sai isa su hana ba. Duk masu zuwa neman aurenta ba mijinta a cikinsu. Ban saka damuwar komai a raina ba, na ƙara fawwala wa Allah komai, na ci gaba da kai kukana a gare shi. Nasir zan iya cewa shi ya saka damuwa a ransa sosai, yanda hawan jininsa ke motsa masa akai-akai saboda damuwa ya sa ni da Inna Amina muka yi masa nasiha. Da ƙarshe ma ya cire damuwa ya ci gaba da gaya wa Allah. Alhamdulillah, yara na sanin muna da masu son ganin bayan mu yasa su ma ba su zauna haka ba. Suka dukufa yi wa kansu addu'ar kariya. Duk a cikin yara na, Nadiya da Humaira zan iya cewa suna da wannan ƙoƙarin sosai wajen raba dare suna kai wa Allah kukansu. Balle Nadiya da ta ga aurenta na matsowa sosai take addu'ar Allah ya sa kar wani abu ya hana auren. Dan na ga ita ma jikinta a sanyaye yake. Yanda muka amshi kaddarar mu da hannu biyu ya sa komai ya zo mana cikin sauƙi. Cikin rufin asiri muka ci gaba da shirye-shiryen auren Nadiya. Dan abubuwan da muka siya wa Zahira muka yanke ƙara mata akai dan Umar mai neman Nadiya Na ɗan sakar mata kuɗi da shi muke samu mu rage wasu abubuwan. Ba na jin daɗin yadda Zahira ke yin sauraron manemanta, da duk da fasa aurenta da ake tururuwar zuwa neman ta suke, kuma so suke mata ba na wasa ba. Sai dai da mun mata maganar ta kula su, sai ta ce mana ko ta kula su a ƙarshe ma guduwa za su yi, bata ga amfanin kula sun ba. Ita fa ƙila bata da rabon aure ne a duniya, don haka ta haƙura. Sai dai a manemanta akwai wani Abubakar da babansa ya kasance babban malami, shi ma ya yi gadon malinta a wajensa, ga ilimi ga kuɗi. Ba ƙaramin naci yake yi wa Zahira da ke wulaƙanta shi ba, don ko kaɗan ba ta saurare shi, ballantana har ya shiga zuciyarta. Sa rai da aurensa, a ƙarshe kuma ya zo ya fasa auren. Har tausayi yake ba mu yanda yake sintirin zuwa wajenta tana ƙin bashi fuska. So mai saurare, bari mu dakata a
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,